أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 22 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wanda kuma shine yazo daidai da 23 ga watan 4 miladiya ta 2022. Majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Da ikon Allah zamu tashi aya ta 28.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah madaukin sarki yace kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, wadda a da kun kasance matattu, fa ahyaakum, sannan sai Allah ya raya ku, thumma yumitukum, sannan Allah zai ƙara kashe ku, thumma yuhyikum, sannan Allah zai ƙara raya ku, thumma ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi shi Allah ɗin kuma za a mayar da ku gobe kiyama. Wannan ayar Allah madaukin sarki yana ƙalubalantan kafirai ne, me yasa za su kafirce wa Allah bayan Ubangiji ya musu gata, gatan da ba dan shi ba da ba za su samu rayuwar da har za su zo su ma wa Allah ma butulcin ba. Shine da sun kasance matattu ne. Shi yasa Allah madaukin sarki yake goranta musu anan. Malamai suka ce anan da Allah yake cewa kaifa takfuruna billah, ta yaya kuke kafircewa Allah? Kenan baka da daman ka kafirce din, babu ƙofar ka kafirce din, babu yiwuwar ka kafirce din, saboda inda akwai dama ne zaka ce bari ka kafirce din. Allah yana goranta musu anan bai ga dalili ba, bai ga hujjar da za su kafirce masa ba. Kamar ka tambayi Allah me yasa kake goranta musu, kake musu inkarin kafircin da suke yi, kake aibata su, kake kunyata su akan bai kamata su kafirce maka ba. Allah sai ya ce ai dalili shine a da su wayannan mutane da suka kafirce min a da matattu ne, babu su, ba a yi labarin su ba, ba a ma san da su ba. Ana cikin wannan yanayin fa ahyahum fa ahyakum, sannan sai Allah ya raya ku kina Allah ya samar da ku. Bayan kun rayu, kun ci arzikin Allah, kun sha iskar Allah, abincin Allah, tufafi na Ubangiji ne, komai da kuka mora nashi ne, summa yumitukum, sannan Allah kuma sai ya zo ya kashe ku, a sa ku a rami. Bayan kun yi wata rayuwa a mace, summa yuhyikum, sannan Allah sai ya ƙara raya ku ya tada ku domin tsayuwa a filin kiyama a muku hisabi. Wanda ya aikata ayyukan alkhairi ya ga kyakkyawa a wajen Allah, wanda ya aikata ayyuka na sharri ya ga sakamakon shi daidai da abin da ya aikata wajen Allah. Shi yasa a ƙarshe sai Allah ya ce thumma ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi ake mayar da ku gobe kiyama domin a muku hisabi kan abin da kuka aikata. Allah madaukin sarki yana mamakin yaya kafiri zai kafirce wa Allah bayan duk wasu a ƙudurarsa ta bayyana gare shi, duk wani iko na Allah ya bayyana gare ka, wani cika da buwaya ta Allah ya bayyana gare ka. Babu wani mutum da yake rayuwa face yana ganin ikon Allah a kansa, yana ganin buwayar Allah da ƙudurar Allah tare da shi a kullum, a kowane sa'a, a kowane lokaci, a kowane daƙiƙa. Idan ka da yake kiftawa buwayar Allah ce, yawu da baya yanke maka a bakinka ikon Allah ne, motsi da kake yi ikon Allah ne. Kana so ka yi tafiya kawai za ka ga kwakwalwarka ina son yi tafiya, kawai sai kaga Ubangiji ya samar da wani yanayi na gashi ka fara tafiya.
Kana tafiya sai ka ce bari in tsaya, ban je inda zan je, bari yanzun nan kawai bari in huta a inuwan nan. Take sai ka yi birki, sai ka tsaya ka huta. Lokacin da kake ganin ka gamu sai ka ce kawai bari in tashi. Tuna ƙwaƙwalwarka a koda tana cikin tunani na ya kamata in yi kaza, bai kamata in yi kaza ba, ya dace na yi kaza, bai cancanta in yi kaza ba. Kana tafiya da ido ɗaya kake kallon kaloli da dama. Allah maɗaukin sarki buwayarsa ce, ikonsa ne, duk shi ya ga dama da wannan. Wanda daga cikin malamai yake cewa idan ka tsaya ka kalli yadda kake tafiya da kafafuwa guda biyu a matsayinka na ɗan adam, duk wata halitta idan ba ɗan adam ɗin ba, in aka mata kafafuwa guda biyu irin naka, ba zai yi ta tsaya da shi ba, faɗuwa za ta yi. Ba zai yi ta tafiya da shi, faɗuwa za ta yi. To amma kai ya shiga shi da ikon Allah kuma da kafafunka guda biyun baka faɗuwa, tafiyar kake yi babu abin da yake tayar ma hankali, zaka samu dama zaka tsaya babu abin da yake damunka. Shi yasa dukkan wani adam yake buƙata ne ya gani na buwayar Allah da ikon Allah da ƙurar Allah a jikin shi ya bayyana. Shi yasa Allah yake mamakin to wai me yasa Allah da ya maka duk wannan gatan, ta yaya ma har zaka samu daman kafirce mishi? Ta yaya? Ai baka da wannan ƙofar. Sannan Allah madaukin sarki daga cikin abin da ya tabbatar wa bayinsa na ya cancanta da su bauta mishi shine Allah madaukin sarki ya kashe su kisa guda biyu, sannan kuma ya raya su rayuwa guda biyu. Kisa na farko shine lokacin da babu su kwata-kwata a rayuwa. Kaga yanzu duk wanda saurayi na nan bayi da aure, ƴaƴansa da zai haifa a gaba ai yanzu kaman babu su ne. In dai kaman babu su ai kaman a mace suke, ai kaman a mace suke. Da kaga a karan farko babu su a mace suke. Sannan Allah madaukin sarki ya zo ya ba su rayuwa, shine rayuwar da aka zo aka haife mu, gashi muna irin wannan rayuwar. Wannan rayuwa ce, kaga an yi mutuwa a farko, gashi ana rayuwa a farko. Sannan za a zo a sake yin wata mutuwa, ita ce kwanciyar da kowa zai yi a cikin kabari. Kaga mutuwa ce, kaga mutuwa ta zama biyu kenan. Sannan za a zo a sake tayar da mu kuma gaban Allah gobe kiyama dan a saka wa kowa akan abin da ya aikata. Kaga a nan mun samu mutuwa biyu, rayuwa biyu. Mutuwa ta farko lokacin da kafin a halicce ka, ka zo ka mutu aka saka a rayuwa, mutuwa guda biyu. Ka yi rayuwa a gidan duniya, sannan za ka yi rayuwa a gobe kiyama. Kaga rayuwa guda biyu, mutuwa guda biyu kenan. Shine abin da Allah ya faɗa cikin suratul Ghafir aya ta 11.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Su da kansu kafirai da idan aka tsinduma su a cikin wuta a ranar kiyama, da kansu za su yadda cewa duk wani gata da ya kamata a ce Allah ya musu, wallahi Allah ya musu. Da kansu za su yadda. Qalu rabbana amattana ithnatayn, za su ce ya Ubangijinmu, haƙiƙa ka kashe mu kashewa guda biyu. Kenan an yi lokacin da babu mu, kuma aka yi lokacin da muka rayu, kuma aka yi lokacin da babu mu. Wa hayaita nathnatayn, Allah ka raya mu rayuwa guda biyu, rayuwar da muka yi a duniya, ga wannan rayuwa ta cikin wuta, gashi muna nan muna yin ta a cikin wuta. Allah ka mana gata yi. Duk wani wanda ya ce baka bashi dama ba, wallahi ƙarya yake ya Allah. Saboda mun san an yi lokacin da babu mu, aka yi lokacin da akwai mu, aka yi lokacin da babu mu, gashi kuma yanzu ana yin lokacin da akwai mu. Ya Allah, iya gata ka mana. Da aka fatarafna bi dhunubina, ya Allah wallahi mun yadda, mun amince, mun yadda, mun itirafi, mun miƙa wuya ga zunubanmu ya Allah. Samu da aka yi a wuta, Allah ba zaluntar mu aka yi ba, laifinmu ne ya jawo mana, rashin biyayyanmu ne ta jawo mana, kafircinmu ne ya jawo mana. Fa hal ila khurujin min sabil, ya ce ya Allah, shin akwai hanya zuwa ga samun mafita a cire mu daga wannan halin da muke ciki na wuta? Ya Allah, a kai mu aljanna. Allah mun yadda mun yi laifi, mun amince, mun saba, ba mu yi daidai ba, abin da aka samu a cikin wuta Allah mun cancanta. Shin ya Allah akwai wata mafita da za a samu mana ne ya Allah? Allah sai ya ce iksa'u fiha wa la tukallimun. Allah zai ce ku gurfana a cikin ta, ku yi min tsit a ciki, kada kowa ya ringa min magana. Ai ina ta gaya muku dama a gidan duniyan, a can ne ake yin wa'azi, a can ne ake neman gafara, a can ake neman tuba. Nan ko bayan alƙalami ya riga ya bushe, juffatul aqlam, alƙalma sun riga sun bushe, wani kuma yanzu magana za mu na mafita a nan? Ai babu. Tun a can da ake cewa kuwa kan ku gata, me yasa ba kuwa kan ku gata ba? Allah ka tsare mu. Ibn Atiyya ce al-Muharrar al-Wajiz ya ce malamai sun wannan ayar game da me ake nufi da rayuwa guda biyu da mutuwa guda biyu, ya ce sun mata fassara guda huɗu. Fassara ta farko ya ce da ku matattu ne, Asali wasu malamai suka ce abin da ake nufi da kun kasance matattu shine asalin sinadarin da aka halicci babanmu Annabi Adam alayhi salatu wassalam ƙasa ce. Ita kuma ƙasa ai matacciya ce tunda ba ta da rai. Abin da ake cewa rai shine abu ya zama a jikin shi akwai daman ya motsa, ya yi wani abin da zai haɓakar da kanshi zuwa ya girma. Ita ƙasa ba ta da wannan ai. Da aka yi suka ce mutuwa ta farko shine ƙasa da aka halicci babanmu a mace take, shine mutuwar fari. Mun kana sannan kuwa? Ba ma wai tsatsan mu, tsatsan yaran da ya zuba mu haife su, a'a ba wannan ba. Asali suka ce a koma wa tushe. Dan adam ai asalin rayuwarsa a mace ke, macecce ne. In ɗan adam ana so a nuna masa waye shi, ya gane shi meye ne, to sai a maida shi zuwa ga asalinsa. An gane? Asalinsa shine ƙasa. Ita kuma ƙasa ai matacciya ce. To sannan kaga kuntum amwatan kenan, ƙasa matacciya ce. Sai Allah ya zo annabi Adam shine summa ahyakum. Annabi Adam aka raya shi. An gane ai. Summa yumitukum, sannan Allah zai zo ya kashe ku. Summa yuhyikum, sannan ta da ku zuwa ranar kiyama. Mun gane wannan fasarar? Fasara ta biyu ta fasara Qatada Ibn Di'amah Sadusi yake cewa da kun kasance matattu ne, kuna cikin tsatsan iyayenku. Duk wani mani a lokacin da babu kwan mace da za su haɗu su samar da ɗa, wannan maniyin ai matacce ne. To da kun kasance kuna tsatsaune matattu, sannan Allah madaukin sarki ya sa ku a cikin mahaifa sai ya raya ku. Da ya raya ku, kuka fito da wannan rayuwar tun kuna ciki kuka same ta. Allah sa muna ganewa. Gudan mani bai da rai, kwai bai da rai. Allah madaukin sarki kaga da yake cewa kun da ku kasance ku matattu ne, kuntum amwatan, matattu ne kenan, mani bai da rai, kwai bai da rai a hakan sa. To sai Allah madaukin sarki ya hada ku, da ya hada ku, ku da tsan ku matattu ne, sai aka samar da wani abu rayayye. Lokacin da mala'ika ya zo ya busawa yaro a cikin mahaifiyarsa rai, lokacin da yaro ya kai wata 4, hadisi Sayyidina Umar. An gane? Inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi malak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan yaro ya kai kwana 40 a cikin mamarsa yana digon mani, za a busa masa rai. Sannan sai ya kai kwana 40 sai ya zama gudan jini, sai ya kai kwana 40 sai ya zama gudan tsoka. Manzo Allah ya ce lokacin da ya kai wata 4, mala'ika zai zo ya tada wannan ran da aka busa tun a karan fari. An gane ai. A lokacin da mani da kwai suka haɗu akan sa rai, kamar wayar Imam Ahmad ta nuna haka, za a sa rai, to amma ran ba zai fara motsi ba. Tunda ran baya motsi ai dai yake da macece ne ai. Abin da ake cewa rai shine zama yana motsi a jikinka. An gane ai. Ko mutumin da yanzu gawa ne a gaban ka a kwance, ai ran yana jikinsa ai. Da abin da kuke yana ji, yana gani, na komai, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Amma sai dai da yake ran baya motsi a jiki sai aka ce masa matacce. To haka a lokacin ma akwai ran, to sai aka zo aka busa masa rai, wannan ran sai ya fara aiki. Kaga a da digon mani da ɗigo da gudan kwai matacce ne, sai ya zama mai rai. Wannan rayuwar shine har yanzu kake rayuwa da ita. Kana rayuwa, kana rayuwa, sannan sai ka zo ka mutu. Abin ne ka rami. Idan ka mutu can kuma Allah sai ƙara tada ka domin hisabi a ranar kiyama. Wannan shine fassarar da aka samu Qatada ya waita wannan ayar. Wannan kuma shine abin da Imam al-Baghawi mai littafi, mai sharhin, mai littafin Ma'alimut Tanzil ya zaba a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil, ya ce shi wannan fassarar ya zaba ta Imam Qatada. Akwai fassarar da aka samu daga Ibn Zaid, shi kuma yake cewa abin da Allah yake nufi da wannan ayar shine Allah madaukin sarki lokacin da ya fitar da a ƴaƴa na tsatso daga cikin zuri tsatsan Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Asali mun karanta ayar a baya. Allah madaukin sarki ya sha bayan Annabi Adam gaba ɗayan mu muka fito. Da muka fito a tsatsan wannan Annabi Adam din, asali mun fito ne ba mu da rai. Sannan sai Allah madaukin sarki ya busa mana rai. Duka tsatsan da ya busa mana rai, Allah ya mana wannan tambayoyi da muka yi magana akan su a baya jiya da shekaran jiya waccan, cewa wa za ku bauta idan ku zo duniya, muka ce Allah kai kaɗai za mu bauta. Allah ya ce a'a, ku shaida, muka ce Allah mun shaida. Kada ku zo fara nan kuna cewa mun rafkana, mu ce Allah ba mu rafkana ba. Da haka asali su wayannan tsatsan ba su da rai. Allah madaukin sarki da ya zubo su gaba ɗayan Annabi Adam, tsatsan mu kenan, ba wai kai din ba, tsatsan ka dukka aka zubo ƙwayoyin halittar mu gaba ɗayan mu. Da aka zubo ƙwayoyin halittar mu daga jikin babanmu Annabi Adam, Allah madaukin sarki sai busa mana rai. Kaga kenan lokacin da ƴaƴan halittar suka fito babu rai, sai aka busa mana, shine Allah ya mana wannan tambayoyin. Da wannan tambayoyin sai Allah ya ƙara kashe mu. Muna ganewa? Yau wato Allah kuma zai ƙara raya mu, sai a samu a cikin iyayenmu.
Mun gana sannan shine fassarar da aka samu Ibn Zaid yayi. Kenan mutuwa ta farko shine mutuwar a tsatso lokacin da aka zubo mu a bayan Annabi Adam, aka busa mana rai, Allah ya mana tambayoyi, aka sake kashe mu, sai aka maida mu bayan Annabi Adam. Ka gane ai, da aka maida mu bayan Annabi Adam sai kuma aka sake raya mu shi lokacin da iyayen mu suka sake ɗaukan cikin mu. Shine rayuwar da muke ciki yanzu. Akwai fassara ta huɗu, ita ce fassarar Abdullahi dan Abbas da Abu Saleh. Suka ce kuntum amwatan, kun kasance matattu, da wannan mutuwar da yanzu muke gani kenan. Kenan duk maganar su abin nan digon mani, maganar su tabo, maganar su waye, dan Abbas shi duk ba ita ake nufi ba. Yace abin da ake nufi shine ai Ubangiji yana magana da masu rai ne. Da Ubangiji yana magana da masu rai yana gaya musu abin da zai faru da su ne. Tunda yanzu wannan ayar tana sauka mu manzo sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi yana karantawa kafirai ne ai. Tunda ana karantawa kafiri kenan ana magana ne da mai rai. Tunda ana magana da mai rai ne ana gaya mishi kaman Abdullah dan Abbas yana suna mana kaman ana gaya mishi wani abu ne da zai faru da shi a gaba. Yayi hankali da abin da zai faru da shi a gaba yana zuwa. Yasa Allah ya ce kaifa takfuruna billahi, ku arna ta yaya kuke kafircewa Allah? Ta yaya za ku kafircewa Allah bayan wa kuntum amwatan? Wa kuntum shine za ku kasance matattu. Mun gane? Ta yaya za ka ƙi bautawa Allah ka je kana bautan wani gunki bayan gaba kaɗan za ka zama matacce? Mun gane Nasar? Kenan a gaba ne mutuwar za ta faru. Za ku zama matattu. Dan Abbas ya ce za ku mutu a sa ku a rami, shine mutuwa ta fari. Mun gane sannan? Idan muka mutu za a cire rayukan mu a jikinmu. Kaga mun mutu kenan. Muna in aka kai mu cikin kabari, mala'iku za su tada mu kamar yadda manzo Allah ya faɗa mana. Shine summa yuhyikum din. Kun gane sannan? Kun mutu, mala'ika ya mutuwa ya zara ranku a duniya, kun mutu. An sa ku a rami, mala'ika ya tada ku. Kun ga kun mutu, kun rayu. Idan mala'ika ya tashe ku, zai tambaye ku, menene alƙiblarka? Waye Ubangijinka? Waye manzanka? Me littafinka? Ina kake kallo kake sallah? Kaza kaza. Kaga an raya kake nan ai. Kaga ka mutu yanzu an raya ka. Idan mala'ika ya gama maka tambayoyi, zai sake kashe ka. Shine sun mai mitukum din. Idan ka mutu kana cikin wannan mutuwar kaman bacci ne, ita kuma rayuwarta kaman bacci kake amma a mace kake. Amma zaka na ganin gidanka na aljanna, matanka na aljanna, gininka na aljanna kamar mafarki haka, amma a mace kake. Summa yuhyikum, sannan sai Allah ya tada ku domin hisabi. Mun gane karatun? Eh fa. Alqadi Abu Muhammad ya ce magana ta farko, duk da kowace magana a nan tana da wajihi mai kyau kuma ma'ana tana da kyau, ya ce amma da yawa daga cikin malamai sun fi zaɓen magana ta farko, ita ce maganar da asalin sinadarin halittan ku kaman ku taɓo ne bai da rai, aka busa baban ku rai ya zama mai rai, sannan za a kashe ku, sannan za a tada ku. Allah ya sa mun gane. Wannan abin da ya sa Abu Muhammad Alqadi Abu Muhammad ya faɗi wannan, ya ce saboda idan dai har kafiri ya yadda da cewa da a baya an taɓa yin wani lokacin da babu shi, ai kowa ya yadda ana akwai lokacin da babu mu, ai kowan mu a nan ya san nan da shekara 100 babu kowa a nan, shekara 100 ta wuce babu kowa a nan. In ba irin su mun sawa ma, ai shekara 80 ma ba kowa a nan ai. Eh fa ba kowa shekara 100 ya kan kace za ka ga babu kowa a nan. Kaga kina an taɓa, to in dai kafiri shi mutum ne ya yadda an taɓa yin lokacin da babu shi, yana iya ya yadda da cewa an yi lokacin da ubansa saurayi ne, uwarsa budurwa ce, ubansa da uwarsa ba su ma ya auren ba tukunna. Kaga shi ai ba magana sai, tunda lokacin ma baban yana gayi ne, ita uwar tana budurwa ce. Kaga ba amma yi ma auren balatana ce za a same shi. To ta yaya tunda ya san an taɓa yin lokacin da babu shi, Allah ya samar da shi, har Allah ya raya shi, ya zama irin wannan rayuwar yanzu yake yi, ta yaya zai yi mamaki a ce dan ya mutu Ubangiji ba zai ƙara raya shi ba, tunda an taɓa yin lokacin da babu shi Allah ya samar da shi ya raya shi? Bai kamata kafiri ya musanta ba ai. Zaka musanta abin da bai taɓa faruwa da kai ba ne, amma abin ya taɓa faruwa da kai bai kamata ya baka mamaki ba dan an ce zai ƙara faruwa da kai. Bai kamata ya baka mamaki ba.
Abin da bai taɓa faruwa da kai ba shine zaka yi cewa gaskiya zai wuya ni din ya same ni. Ce to amma ya samu wani ya saka ce eh su din ya taɓa samun su, amma ni in gaskiya bai taɓa samu na ba, da haka zai wuya ya same ni. To amma ya taɓa samun ka, ta iya yiwuwa wataran ya ƙara samun ka. To shi yasa Allah yake mamaki ta yaya kuke kafircewa Allah bayan da kun san cewa kun taɓa wata rayuwa da babu ku, da kun taɓa rayuwa ta mutuwa babu ku babu labarin ku, gashi yanzu Allah ya samar da ku. To ta yaya za a ce kuma Ubangiji ba zai ƙara raya ku ba? Ai wannan shi kamata ma ba da mamaki. In dai kun yarda wancan lokacin da aka yi babu ku, to za a sake wani lokaci da babu ku, kuma za a samu lokacin da akwai ku. A Imam Al-Mustafa Al-Maraghi, Ahmad Mustafa Al-Maraghi a cikin tafsirinsa, Tafsir Al-Maraghi, juzi na fari shafi na 75, ya ce wa kuntum amwatan, da ku matattu ne. Yace kafin Allah madaukin sarki ya tayar da bayi, Allah yana tunatar da bayi fa asalin sinadarin halittar su ne ma. Shi duk fasarorin bayan ma Imam Maraghi shi duk gaba ɗaya bai yarda da su ba. Yace shi yana ganin ma abin da Allah yake nufi a nan, tunda kalubalantar arna ake yi, ya ce Ubangiji yana tuna wa ɗan adam asalin ma sinadarin halittar sa ne ma da farko ma. Meye ne asalin sinadarin halittanka? Yace ɗan adam ɓangare uku ne. Yace akwai ɓangaren ƙasa da take a dunkule, akwai ɓangaren ƙasa da take ɗanya, ya ce akwai ɓangaren ƙasa da take da ciyawa. Shi yasa malamai suke cewa, misali Usaimin ya ce idan kana so ka gane asalin yadda Allah ya ɗan adam, ya ce ka je ka inda dalawango, inda ake randa, ko kuma inda ake ginin ƙasa na yaɓe. Yace yadda kake ga ake kwaɓa ƙasar da ake yin ginin ƙasa da ita, ya ce wannan shine asalin sinadari, asalin hierarchy, asalin process na halittar ɗan adam. Za a samo ƙasa mai ɗan danƙo, sai a samo ƙasa mai ɗan yashi-yashi, an gane, yar warware haka, sai a nemo wani ƙasa. Za a gana gani idan a ƙauye ne za ka ga har sai an zuba ciyawa da kwalta a cikin ƙasar ma, an bari ta tsima, ta riɓe, ta kama jikinta, sannan zuwa fara ginin da ita don ta yi ƙarfi. Ya ce to wannan shine asalin sinadarin halittar ɗan adam. Wannan rayuwar da kai a wancan lokacin da kai ɓangaren ka guda uku ne, wani ƙasa mai tauri a gefe ɗaya, wani ƙasa mai laushi a gefe ɗaya, wani ƙasa ma abocin ciyawa a gefe ɗaya. Ce wannan ma abociyar ciyawan ita ce kai ɗin. A lokacin da kamun ta zama kai, dabbobi ne suke cinka, dabbobi ne suke zuwa su yi kiwo a kanka. Wani ɓangaren jikinka ne amma dabbobi sun yi kiwo a kanta. Kaga kenan an taɓa wani lokaci da kayi rayuwa da dabba ce take cin wani sashin jikinka, amma inda kana da rai da ba za ka bata sashin jikinka ba. Kasantuwar ba ka da rai ya sa ka bari dabba take cin wani ɓangaren jikinka. Idan dabba ta gama cin wannan ɓangaren jikin naka mai ciyayi, kuma sai ta je wani ɓangaren jikinka kuma ta sha ruwa. Ko kuna ganewa? In ta je ɓangaren jikinka ta sha ruwa, kuma sai ta je ɓangaren jikinka kuma sai ta kwanta ta huta. Inda kana da rai da duk ba za ka bar dabba ta wannan aikin a kanka ba. Allah yana tuna maka wancan lokacin ne. Don haka ɗan adam ba komai ba ne a wajen Allah. Ɗan adam ba kowa ba ne a wajen Allah. Shi yasa Ubangiji yake tuna masa asalin da shi ɗin ya yake. Amma saboda ni'imar Allah da jinƙan Allah da tausayin Allah, Ubangiji sai ya zo ya maka sura mai kyau. Allah ya mutunta ka, ya girmama ka, ya darajanta ka, ya maka halitta mai kyau. Hannunka inda ya dace, idonka inda ya dace, bakinka inda ya kamata, hancinka inda ya kamata, kanka yana gashi, ƙafafunka da su kake tafiya, hannunka da su kake ɗauka, gashi kana shaƙar iska, kana shaƙa kana fitarwa. Ubangiji ya maka ni'ima ta da yanzu kana fitar da iska, ka shaƙa, ka fitar da wata wadda ka fitar guba ce, in ka sake shaƙanta ta koma mutuwa za ka yi. Kana shaƙan oxygen ne, kana fitar da carbon dioxide. Carbon dioxide toxic ne ai. Eh, acidic ne. Da haka lokacin da ka fitar, ka fitar da guba. Inda a ce Ubangiji baya maka tsare-tsaren rabe maka wannan mai gubar, ya sake kawo maka wata mai kyau ka shaƙa, da kana fitar da mai gubar, ita kuskure ya sa ka sake shaƙanta, wallahi mutuwa za ka yi. Lokacin da Ubangiji yake rabe maka wannan iska mai kyau ɗin take shiga hancinka, wannan mara kyau take fita ta je ta jikin bishiya, bishiya ta shaƙe ta, ta fitan maka oxygen ita kuma. Duk yadda Ubangiji wannan tsare-tsaren, kai kana kallon ina yake wannan aikin, duk baka kallo. Ubangiji ya maka wannan ni'imar, ya halitta ka halitta mai kyau, bayan nan ya baka hankali. Ya ma wani gatan da bai ma dabbobi ba. Dabba idan da tana da hankali da wani abun ba za ta yi ba. Amma Allah maɗaukin sarki ya baka hankali, sannan Allah sarki ya hore maka komai a hannunka yake gudana.
Kai kake guda da dabbobi, kake guda da duniya, kake hada-hada, kake kome abin da kake so, kai ka san me kake so, abin da baka so ka san abin da baka so. Ubangiji ya baka wannan zaɓe zaɓen duk gashi na Allah marki sarki ya ga dama ya maka. Yace dan haka Ubangiji yana tunatar dan adam ne gatan da ya masa a lokacin da da babu shi, aka samar da shi daga babu, aka masa gata iya gata. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, juzi na fari, shafi 102, yake cewa da Allah yake cewa da mun kasance matattu ne sai ya raya mu. Yace Ubangiji yana tunatar da mu wata rayuwa ne da aka yi da mu a da. Allah ya goranta mana rayuwa cikin Suratul Insan aya ta fari.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ya ce hal ata alal insani, shin labari ya zo wa ɗan adam, hinun min ad-dahr, a wani yanki na zamani, wani yanki na rayuwa a baya. Da shi fa ɗan adam din, Allah ya ce lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce baya cikin wanda ake ambaton su. Ba ma san za a haife ka ba ma. Baban kan ma tukunna saurayi ne. Tsauran ma bai ma san zai ba ma tukunna. Bai sani ba ma. Zai yi auren ma ba zai ma bai shi ma bai sani ba. Don wani abu ne na gaibu. In Allah ya so yayi, idan Allah bai so ba sai an shimfiɗa tabarma Allah ya sa a tashi. A ce an fasa ba za a yi ba. Kuma daga nan shikenan yayi ta nema ana cewa wallahi ai dan rasim ne aka zo auren shi fasawa yake. Daga nan kuma sai ya mutu a haka. Alamar ya ɓaci? Eh fa. To Allah ya ce an yi wani lokaci dan adam bai zama ana ma ambatansa ba ma. Da haka Allah yana tuna maka lokacin da kai kasance babu kai ne. Shi yasa Allah yake cewa da kai matacci ne sannan sai raya ka. Sannan idan muka haɗa wata aya da ke cikin suratul Nahl aya ta 21 da aya da ke cikin suratul Jasiya aya ta 26, Ubangiji zai fitar mana picture yadda dan adam ya taso daga babunsa zuwa akwai. Mu je suratul Nahl aya ta 21, amwatun ghairu ahya.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Nan sai Allah ya ce amwat, matattu ne gaba ɗayansu. Dukkanmu matattu ne. An yi lokacin da babu kowa a doron duniyan nan. Lokacin da ba halicci babanka Annabi Adam ba, shine karatun da za mu tashi gobe da ikon Allah, halitta Annabi Adam. Lokacin da ba halicci babanka ba Annabi Adam, ai babu kai babu labarinka. Amwat dukkan su har baban nasu Allah ya ce matacce ne, shi ma babu shi. Ghairu ahya, Allah ya ce ba su rayuwa, dukkan su babu kowa. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ya ce amma yanzu gashi an samar da su suna rayuwa. Allah ya ce hakan ma ba su san yaushe za a tada kiyama ba. Wannan kaga Ubangiji an mana lokacin da an yi lokacin da babu kowa a duniya sai Allah shi kadai. Cikin suratul Jasiya ta 26.
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walakin aktharan nasi la ya'lamun. Kaga da Allah ya gama magana akan an yi lokacin da babu kowa dukan matattu ne, sai Allah ya ce qulillahu yuhyikum. A lokacin da aka yi babu kowa dukan ku matattu ne, har baban kuma Adamu shi ma babu shi. Allah ya ce to ce ne musu kuma Allahu yuhyikum. Allah madaukin sarki zai zo ya raya ku. Shine rayuwar babanmu Annabi Adam. Kaga da babu shi sai ya zo ya samu. Samuwar babanmu ai kamar samuwar mu ne ai, tunda da sanadiyan shi ne duk muka biyo baya. Allah ya ce summa yumitukum, sannan Allah ya zai kashe baban naku kuma zai kashe ku gaba ɗaya sai a lokacin da kuma babu ku. Summa yuhyikum, sannan aka yi lokacin da babu ku gaba ɗaya Allah ya gama kashe ku duka. Tashin kiyama za a yi lokacin da babu kowa, za a yi shekara 40 duniyan nan babu kowa. Allah zai sa a yi ruwan sama na shekara 40. Can sai Allah ya sauka da wani ruwa kamar ni rijal, yadda ka san mani maza haka Allah zai sauka da wani ruwan mai kauri daga shi kuma sannan sai ya zama wani sinadari tayar da dukkan matattu. Summa yajma'ukum ila yawmil qiyama, Allah sai ya sake tara ku, ya sake tada ku domin tsayuwa a ranar qiyama. La raiba fihi, Allah ya ce babu kokonto, babu shakka, wannan ranan wallahi sai ta zo. Dan makaranta za a karantar da shi tun yaron noziri, ya san aka masa karatun wata 3 za a mishi jarabawa a ƙarshen wata 3. Dan firamare ya san shi ma za a mai haka. Dan sakandare ya san za a mai jarabawa, a gane cewa abin da aka koya masa, abin da aka ce ya koyan, ya koya daidai ko bai koya daidai ba. Shine za a jarraba a bashi takarda a ce ya rubuta a gani zai yi mai kyau ko ba zai yi mai kyau ba. Haka za ka shiga tertiary institution, A yi maka semester, first semester, a gwada a gani shin ka gane abin da aka ce ake so ka gane ko baka gane ba. Haka idan ka shiga kowace jami'a, haka idan kana masters, za a gwada ka a gane ka gane ko baka gane ba. A duniya ma idan akwai lokaci, a duniya ma idan aka baka lokaci kai wani aiki, ana gwada ka a gane kayi mai kyau ko baka yi mai kyau ba. Sai Allah ne zai kawo mutane duniya ya ba su aiki, sannan sai a je lahira ba zai gwada sai ga sun yi mai kyau ko ba su yi mai kyau ba. Dan adam ma ya san ya gane kayi mai kyau ko baka mai kyau, sai Allah zaka ce bai kama Allah ne ba zai gwada ya ba zai gwada kai gane kayi mai kyau ko baka mai kyau ba. Ai dole a je lahira Ubangiji ya ware wanda suka yi mai kyau da wanda suka yi mara kyau. Tun a duniya ma ana carry over, ana kora, ana dismiss, ana repeat. Haka ne a lahira, haka Ubangiji akwai wanda za su samu carry over, za a dan sa su a wuta kaɗan haka, na dan gasa su kaɗan, sai a fitar da su. Eh, za su rubuta carry over ne dan abin da suka yi kurakurai a duniya za su shiga su rubuta, in suka rubuta sai a fidda su. Akwai wanda su kuma fail ne kawai, su sun riga sun faɗi ne gaba ɗaya, fail ne. Da dan kaga F ne gaba ɗaya, kaga shikenan, I withdraw ne this in koye su ko an withdraw, an yi withdrawing ɗinka a makarantar duka, shine daga da aljanna da ya kamata ka shiga, withdrawing ɗinka sai wuta. Ai wani abu ne technicalities ya kamata ka duba a rayuwarka, ya kamata ya nuna maka cewa ranar kiyama akwai aiki, akwai aiki ai. Allah ka sa muna cikin masu wanyewa lafiya. Aya ta 29.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah madaukin sarki ya ce huwa allazi khalaqa lakum, haƙiƙa Allah madaukin sarki shine wanda ya halitta muku ma fil ardi jami'an, abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya Allah ne ya halitta muku. Da abin da yake cikin ƙasa, yake doran ƙasa, da ita kara kanta ƙasar yake kan ƙasa, Allah ya ce Ubangiji ya halitta muku ne dukka. Thumma stawa ila sama, sannan Allah madaukin sarki ya nufaci sama, fasawwahunna, Allah sai ya daidaita su saba samawat, ya daidaita su sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah madaukin sarki masani ne akan dukkan komai. Nan Ubangiji yanzu yana so ya gaya mana bayan ya halicci dan adam. Malaman tafsiri suka ce hikimar da yasa Ubangiji yana gama magana akan halittar dan adam sai ya kawo magana akan halittar ƙasa da sa arzikin ƙasa. Me yasa? Saboda in dai aka halicci dan adam zai buƙaci abinci, zai buƙaci da zai rayu, zai buƙaci da zai yi buƙatu rayuwarsa yau da gobansa. Sai Allah ya ce tunda mun halicci dan adam, mun kashe ku, mun raya ku, mun kashe ku, ana magana rayuwarku, Allah ya ce mun halitta muku ƙasa dan ku rayu a kanta. Duk abin da yake ban ƙasa, yake doron ƙasa, Allah ya ce mun yi shi naku idan jin daɗin ku, ku more, ku ci, ku sha, ku kalla, kuma ya zamanto muku izina da darasi, ku gane cewa akwai Allah. To shi yasa Allah sarki bayan ya gama magana akan halittar ɗan adam da makomarsa da yadda rayuwar shi take, Allah sai ya gwama magana da kuma halittar ƙasa, saboda ɗan adam ya gane Ubangiji kamun ma ya halicce shi ya riga ya tanadan masa inda zai zauna. Basic need ɗan adam akwai inda zai rayu. Da haka kafin ma halicce shi an tanadan masa inda zai zauna. Annabi Adam kafin a halicce shi wannan ƙasar da kake ita aka ɗiba aka halicci annabi Adam, kaga an tanadan masa inda zai rayu. Arziki da Allah ya sa a cikin ƙasa, abincin da zai ci ɗan adam ɗin Ubangiji ya tanadan masa. Man fetur da zai tuƙa motarsa Allah ya riga ya ajiye masa. Inuwar da zai zauna Allah ya riga ya ajiye masa. Noman da zai Allah ya riga ya ajiye masa iri. Komai da kasa abin da ɗan adam zai nema Ubangiji ya riga ya ajiye masa standby. Kawai ɗan adam yana jira ne a gama halittar sai ya zo ya ci arzikin Allah a ban ƙasa. Shi yasa Allah ya ce kaifa takfuruna billah din, yaya za ku kafirci Allah bayan dishe muku wannan gatan? Shi yasa a nan Allah yake cewa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ya gani a ban ƙasa Allah ya ce Allah ya halitta muku ne, naku ne, ku za ku mora, ku ji daɗin sa, ku kalla, ku gane girman Allah, ku more, ku fantama, ku ji daɗi gwargwadon abin da Ubangiji ya ba ku dama da arziki, matuƙar ba sabon Allah ba ne. Bayan da Ubangiji ya halitta muku wannan ƙasa ya sanya muku arziki a ciki, sai ya nufaci sama, fasawwahunna, sai ya daidaita wannan sammai guda bakwai. Allah ya ce to Ubangiji fa masani bisa dukan komai. A Sheikh Nasir Sidi a cikin Tafsirul Karim Rahman fi tafsir Kalamul Mannan shafi na 44 yake cewa a nan Allah madaukin sarki ya halitta wa 'yan adam wannan abin da yake ban ƙasa da abincin da muke ci a ƙasa ce take fitar mana, haka ne? Alkama, hatsi, dawa, shinkafa, masara, komai da kake gani a ƙasa ake fitar da shi, haka ne?
Man fetur da kake ake tinƙaho da shi yanzu ake ta bala'i a duniya, ana ta kashe mutane a kansa. Allah ne ya ajiye wa ɗan adam, haka ne? Duk abin da ƙasar ɗan adam yana mora a doron ƙasar nan, Allah ne ya ajiye masa. Allah da ya ajiye masa ba wai dolan Allah ba ne ya ajiye maka, kawai tausayinka ne sa Ubangiji ya ajiye maka. Idan Ubangiji ya ga dama ya ce ba zai ajiye maka abinci ba, in ka sauka kai kwana 2 ma ka mutu, matsalar ka ce. Amma saboda tausayawa, Ubangiji yana tausayin bawansa da ya halitta, sai ajiye masa duk abin da Allah ya san ɗan adam zai buƙata. Wani abubuwa na sinadaran da ke cin albarkatun ƙasa, wani abin yanzu ne ilimi yake gano sa, ashe kaza yana da amfani, ashe kaza ma yana da amfani, ashe kaza ma zai yi amfani. Yanzu solar energy da ake renewing yanzu, rana ake trapping, zafin rana da hasken rana ake trapping ya ba da wutar lantarki. Da wa ya san wannan ranar za ta ba da wutar lantarki? Amma Ubangiji da ya halicci ranar, shi Allah ya riga ya ajiye wa ɗan adam, ya san za ta masa amfani da bashi wutar lantarki. Allah ya sani. Muna ganewa ai. Iskar da yanzu ake samun windmill, iska ta juya ta ba da wutar lantarki, iska ta juya ta ɗaga ruwa, iska ta juya ta ba da kaza, iska ta juya ta yi noma, iska ta juya ta yi kaza. Gashi an maida iska ta zama take yin komai a gonannakin da ƙasashen da suka ci gaba. Wannan iskar da Allah yake hura ta daga gabas zuwa yamma, kudu zuwa arewa, Allah da ya ajiye ta a wajen ya san za ta wa ɗan adam wannan amfanin zuwa gaba. Wata ran za a zo a wayi gari kaga ruwan da kake sha ɗin nan wallahi ya zama wani sinadari zai baka wutar lantarki. Dan Najeriya yanzu da ke Katsina wanda ya samar da risho da yake amfani da wutar lantarki da ruwa dan Najeriya ne. Dan Gombe ne? Afwan, dan Gombe ko? Last month. Gashi yanzu Ubangiji ya samar da gashi dai ruwan da kake sha ne yanzu ya zama yana ba da wutar da ake girki da ita. Allah ne ya ajiye maka wannan. Da haka duk abin da ka san dan adam zai nema a rayuwarsa, to Allah ya riga ya ajiye dan adam. Kawai shi dan adam yanzu kamata yayi ya exploring kwakwalwarsa, ya buɗe tunaninsa, ya sarrafa abubuwan yadda za su masa amfani. Wannan kuma Ubangiji ba shi zai maka wahayi ba. Ka yi tunani ɗin ma wani karan kanshi ilimi ne. Kana yi kana kuskure, kana yi kana gyarawa har zaka zo ka dace. Wanda ya fara yin jirgin sama, na yi karatu akai ai daga farkon shi har ƙarshen shi. Ina ga karatun da tudun wada ne ko? Na ne magana akan jirgin sama ne. A karatun suwar ne. Mutumin da ya fara yin jirgin sama, ai tsuntsu ya kalla. Yayi kaman ya gwada, kaman ya gwada, kaman ya gwada. Sai gashi kafin ka ce me yayi jirgin sama ya tashi. Mutumin da ya fara yin mota, da ya gama yin mota abin da ya fara bashi wahala shine tayar da zai mota za ta tafi akai. Amma mota gashi nan ta tashi tana komai, amma ya za a yi ta yi tafiya shine da matsala ta faru. An gane ai. Wanda ya fara yin keke bai yi ta da taya ba, da iya wannan free wheel din yayi ta, iya wannan gare garen, da haka da ake hawa keke. Yau da gobe ana samun ci gaba, yanzu har ga keke mai sola. Komai da ka san faɗan adam zai buƙata a rayuwarsa, Ubangiji ya riga ya ajiye masa. Ka ci, ka sha, ka samu kwanciyar hankali, ka ji daɗi, ka yi waye, ka yi waye, duka Allah ya ajiye maka. Wannan internet da muke kallo, connectivities da muke kallo, ci gaban zamani, hanyoyin sadarwa da aka samu, duka Ubangiji ya riga ya ajiye ɗan adam. Wallahi azim, Allah zai halicci wasu a gaba wanda yanzu ma babu su. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da waye san za a samu wani abu lokacin da ake yin tugo, kawai gani ake tab an kawo wani abu fa wadda fa ba za a taɓa yin irin shi ba fa, ko? Yanzu sai gashi an samu su WhatsApp, su wane ne, su wane, yanzu gashi an samu su Telegram, su menene. Gaba kaɗan za a samu wani abin da kuma zai dinga rushe na bayan nan. Idan har kana za a ce kai a wajen yayin da ne ƙauyanci ne ai. Idan ka zo kana ba ɗanka labari lokacin da iyayenmu suke amfani da rediyo garmaho Musa, lokacin da ake amfani da garmaho, rediyo ne ya kai kusan girman ƙofar nan. Malam, plate ɗinsa abin nan, Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yayi magana doguwa kan wannan rayuwar a cikin tafsirin juz'in sa na fari. Tafsirin wannan ayar ya ce da lokacin da aka fara yin agogo, agogo ya kai girman daki, akai agogo wanda yake nuna lokaci, wannan agogon da kake kallo ya kai girman daki. Amma sai gashi yanzu lokaci. Hakan nan Ibn Sha'rawi a cikin Mujizatul Qur'an ya ce farkon da aka fara agogo ya kai girman daki, amma Ubangiji yana ba dan adam kwarewa yau da gobe, sai gashi agogon gashi a hannunka. Rediyon da kake ganin shi, plate ɗinsa kafin mutanen da su ji waƙa, sai za a ɗauko abu ne da kasan faranti a kai, za a ɗauko shi da ƙyar, sai a zo a sa shi a ciki, a waina, a waina, a waina, a waina, a waina, a waina, sai fara. Eh, dim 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 dim, haka sai ya zo ya fara. Yanzu sai gashi aka zo aka fara cassette. Cassette din ma yanzu ya zama yayin da ina kaje zaka yana ganin cassette radio yanzu. Sai gashi ana memory, yanzu an zo an daina, aka zo aka koma CD plate, aka zo aka daina, yanzu an koma komai a internet. Duk wani abu da ka san Allah dan adam zai buƙata dan ya ji daɗin rayuwarsa, to Allah ya ajiye da shi. Sai Allah yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
Allah ne halitta muku duka. 1G, 2G, 3G, 4G, 5G. Su China da su Korea da su ina suna so su tafi zuwa 6G, 7G ma. Suna ganin wayannan duk yayin da ne. Allah ya ajiye muku duka dan ku rayu. Ubangiji ya riga ya tanadar muku, kawai yau da gobe za ku dinga buɗe kwalanku. Shi yasa Ibn Sheikh Nasir Sidi yake cewa Ubangiji haka ne saboda rahama ne, jin kai ne ga bayi. Sannan Allah ya ce kuma dan ya zama abin ɗaukan darasi mabayi. Mutane ya zama suna ɗaukan darasi da wannan abin da Allah madaukin sarki ya ajiye musu. Wannan aya tana nuna mana dukkan wani abu. Shi yasa Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Dukkan wani abu da ka gan shi a ban ƙasa asalin sa kome halal ne. Khalaqa lakum, ya halitta muku, halal kina yi. Ma fil ardi jami'an, abin da yake ban ƙasa gaba ɗaya, da haka duk wani abu da ka gani a ban ƙasa asalin sa halal ne. Kafin abu ya zama haram to sai shari'a ta zo ta ware. An gane ai, ta ce banda kaza, banda kaza, banda kaza. Shi yasa kai a babun kayan ci haram da su ne kaɗan. Qul la ajidu ma uhiya ilayya muharram ala at'am yat'amu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan ala khinzirin fa innahu rijsun aw fiskan uhilla li ghayri llahi bi. Su din ma aka ce man durra ghayra baghin wala adi fa inna Allaha ghafurur rahim. Aka ce da mushan da wanda aka yanka ba dan Allah ba, da haram din da waye, Allah ya ce da naman aladen da komai, Allah ya ce in kaga zaka mutu, Allah ya ce shi din ma ka ci kawai ba matsala. Haram din fa dan kaɗan ne, abin da yake halal ya fi yawa. Shi sa wani malami ya ce duk mutumin da yake cin haram ya rena arzikin da Allah masa mai ruwa ne. Duk kayan duniyar nan kai gagara isan ka har sai ka je ka ci abin da Allah ya haramta. Wannan ayata tana mana duk wani abu asalin sa halal ne, kafin ka ci wannan abin haram ne sai an samu nasi daga manzon Allah ya tabbatar da shi haram ne. Sannan halittar da Allah madaukin sarki yawa, yadda Allah ya ba mu labari a nan, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Allah ne halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya, sannan Allah ya nufaci sama. Anan Ubangiji ya dunkule mana kawai maganan, ya gaya mana cewa Ubangiji ne halitta muku ƙasa da abin da yake cikin ta gaba ɗaya, sannan ya nufaci sama. Mun karanta wata aya da ke cikin suratul Fussilat shekaran jiya, waccan aya ta 9 zuwa aya ta 12. Ubangiji ya mana bayanin daki daki yadda ya halicci ƙasan da yadda ya halicci sama.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Faqadahunna.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
A nan Ubangiji ya maka dalla dalla filla filla da wannan ayar. Nan ta zo a dunkule. Sai Allah ya ce to ga yadda halittar ta kasance. Qul, ce ne musu ya Muhammad, a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Shin kuna kafircewa Allahn da ya halicci ƙasa a cikin kwana biyu? Wa taj'aluna lahu andada, kuke sanya mishi kishiya? Zalika rabbul alamin. Wannan Allahn fa da ya halitta mu ƙasa a kwana biyu shine ubangijin dukkan halittu. Anan za mu fahimci cewa halittan ƙasa iya lokacin da ya ɗauki Allah ya halicci ƙasa kwana biyu ne. Mun ji wannan? Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Bayan nan Allah mai sarki sai ya sanya duwatsu a saman ƙasan. Wa baraka fiha. Ubangiji ya sa wa ƙasar albarkatunta, man fetur, gwalagwalai, azurfa, diamond, wane ne, siminti, fetur, komai Allah ya sa. Sannan wa qaddara fiha aqwataha. Allah mai sarki ya kaddara mata abubuwan ci da ke cikinta.
Abubuwan cinta da ke cikinta, duk kayan abinci da kake gani, dawa, hatsi, masara, waye, duk Ubangiji ya sassa su fi arba'ati ayyamin. Allah ya ce a cikin kwana 4. Halittan ƙasa kwana 2, sa albarkatun ƙasa kwana 2, in ka haɗa ga kwana 2 ga kwana 2, kwana 4. Allah ya ce sawa'an lisa'ilin, wannan mun yi shi ne saboda koda mai tambaya zai tambaye ka, ga bayanin ka masa bayani dalla dalla ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan da Allah ya gama da ƙasa a kwana 4, thumma stawa ila sama'i, Allah sai nufaci sama, wa hiya dukhan, a lokacin sama ta turniki da hayaki. Faqala laha wal ardi, Allah ya ce sai ya ce wa sama da ƙasa ayati ya ɗau ana karhan, ku zo gare ni kuna masu da'a, ko kuma ku zo in ba ku zo a da'a ba za ku zo a babun tilas. Qalata suka ce ya Allah ataina ba'in, mun zo gare ka ya Allah muna masu da'a muna masu biyayya, Allah ba sai a tilas ba, ai mu masu da'a ne, kai ka halicce mu. Faqadahunna sab'a samawatin, Ubangiji sai ya cika su sammai guda bakwai. Kenan kaman ka iya cewa lokacin da Ubangiji ya nufaci sama ta tirnike da hayaki, Ubangiji ya halicci sama guda ɗaya ne. Daga nan Allah ya sa a jikin wannan sama guda ɗayan sauran sammai guda shida suka ware suka zama guda bakwai. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa wannan samar da kake kallo ita ce halittar farko a cikin sammai. Ta biyu sai ta ware, ta uku ta ware, ta huɗu ta ware, haka kuka ce ta bakwai ta ware ta tafi wajen ta tsaya, ta shida ta ware, ta biyar ta ware, ta huɗu ta ware, ta uku ta ware, ta biyu ta ware. Ita wannan tana nan a inda take, ita ce tushi. Mun gane? Nan faqada, sai Allah ya ce faqadahunna, Allah sai ya cika su sammai guda bakwai. Da wannan ayar Muhammad Usaimin ya kafa hujja da cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan kuka zo limami yana sallah, ku to a hankali, ku to a hankali, fama adraktum fasallu, abin da kuka samu na sallah da limami a raka'a ɗaya rage, biyu ya rage, tahiya ne, manzon Allah ya ce ku sallace shi. Wa ma fatakum, abin da ya ƙwace muku da limami, manzo Allah sai ya ce fa atimmu, ku cika. A wata riwaya sai ya ce faqudu, ku biya. Sai ya ce faqudu ɗin nan ku ci ku biya din, ya ce ma'anarta shine fa atimma, ku cika ne. Mun gane kuwa? Ma'anan faqudu ku biya din, ya ce ma'anarta shine ma'anan fa atimma ku cika din, ya ce ma'anarta faqudu ne ku biya ne. Ko ma'anan faqudu din fa atimma ne, inda aka ce ka cika ka biya ne, inda aka ce ka biya ka cika ne. Kenan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake har Usaimin yake cewa wannan ayar faqadahunna ay fa'atammahunna, Ubangiji ya cika su sammai guda bakwai. Sai ya ce kenan idan ka zo ka sallah ta ƙwace maka, da ka biya da ka cika wanne yafi? Yace ka cika shi yafi akan ka biya. Idan na zo kenan na samu limami a sallah mai raka'a huɗu, raka'a biyu ya ƙwace min, kamar sallan azhar ko la'asar ko isha'i, limami ya raka'a biyu. Kaga yanzu abin da limami zai raka'a biyu na ƙarshe ne fatiya fatiya. Ni na zo na same shi yayi fatiya fatiya, ya ce idan na tashi idan zan biya ni to zan yi fatiya da sura fatiya su shi na biya ba. Yace to ma'anan amma a can da manzo Allah yake cewa ka biya din ka cika ne, ya ce to kamata yayi kai fatiya da fatiya shi yafi dacewa da ka biya. Yace ko ba kuma ya ce ka juya sallah a baibai ai. Asalin sallah ana karatun fatiha da sura fatiha sura sannan fatiha fatiha ne ai. Yanzu kai idan ka biyo ka bi limami kuka yi fatiha fatiha sai ka zo kai fatiha da sura fatiha sura, haka kenan ka juya sallah a baibai. Yace to ma'anan da can manzo Allah da yake cewa faqudu ku biya din, ya ce ma'anan sa fa'atimma ne. Allah ya sa mun gane. Shi yasa ya ce ka kawo ƙarshen sallah a ƙarshe yafi da ka kawo ta a farko, shi yafi. Ƙarshen ta ya zama shine ƙarshe a biyan bashin ka yafi da ya zama ƙarshen ta shine a farko, shine kake mai da shi farkon sallar ka. Da wannan ayar kafa hujja. Allah sai ya ce faqadahunna sab'a samawati. Allah madaukin sarki sai ya cika sammai guda bakwai fi yawmain, a kwana biyu. Kaga nan da Allah yake cewa thumma stawa ila samai, Ubangiji sai ya nufaci sama fasawwahunna, sai ya daidaita su sab'a samawat, ya daidaita su sammai guda bakwai. Yaushe? Sai ka ɗauko wannan aya sai ka ce fi yawmin, a kwana biyu Ubangiji ya ƙara shi ya halittar sammai guda bakwai inna a kwana biyu ne. Wannan da ke suratul Fussilat ta fassara maka haka. Wa fi kulli sama'in amraha, kowace sama, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku har zuwa ta bakwai, Ubangiji ya yi mata wahayin duk abin da zai faru da ita. Duk al'amura da ke kanta Allah ya gaya mata, mala'iku da za su zauna da ita, aikin da za su yi a kai, ɗawainiyarsu, komai da komai Ubangiji ya gaya wa ita saman abin da zai zauna da ita, da mala'ikun da za su zauna da ita, Ubangiji ya mata bayani dalla dalla.
Wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha. Ubangiji ya ce sai muka ƙawata wannan saman duniyar. Allah ya ce sai muka ƙawata ta da fitiltulu na taurari. Wa hifzan, Allah ya ce kuma ka sanya suka zamanto kariya ne daga dukkan wani shedan da zai nufaci jin saƙon Allah da ke sama. Zalika taqdirul aziz alim. Allah ya ce wannan fa kaddarawar iko ne na al-azizu mai cikakkiyar buwaya, al-alimu mai cikakken sani. Idan ba mai cikakken buwaya da sani buwaye sai wannan aikin a kwana 6? Babu, sai Allah. Abdullahi ibn Salam yake cewa Allah madaukin sarki lokacin da ya fara halitta, ya fara halittan ƙasa ne ranan Lahadi. Lahadi da Litinin Allah ya halicci ƙasa. Mun gane? Ran Lahadi Allah ya fara halittan ƙasa da safe. Wunin Lahadi, wunin Litinin Allah ya gama halittan ƙasa. Muna ganewa? Sannan sa amfanin ƙasa na duwatsu da man fetur da kayan abinci da komai Allah ya shirya a ranar Talata da ranar Laraba. Kwana nawa kenan? Hudu ba? Yace sai ya nufaci sama. Ubangiji ya halicci sama a kwana 2, a ranar Alhamis da ranar Juma'a. Ranar Juma'a da yamma bayan la'asar Ubangiji ya gama halittan sama gaba ɗaya. A wannan bayan la'asar ɗin Allah ya halicci Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Aka gama halittarsa aka sa shi a aljanna, ya ci itaciya ya saba wa Allah. Kafin rana ta faɗi magariba ta yi har an sako da shi ya dawo duniya. Abdullahi bin Salam ya ce a wannan ranar kuma Allah zai tada kiyama. Eh, shi yasa halittar ɗan Adam an yi ta da gaggawa ne ai. Ka kaddara daga bayan la'asar aka fara halittarsa, aka gama, aka sa shi a aljanna, aka halicci matarsa, aka yi waye har yayi abin da aka saukar da shi a gaggawa. Kai sa Allah cikin suratul Anbiya 37 Allah ya ce khuliqal insanu
وخلق الإنسان عجولا.
Khuliqal insanu min ajal, ita ma dai ce.
خلق الإنسان من أجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Allah ya ce mun halicci ɗan adam mai gaggawa ne. Me yasa ya zama mai gaggawa? Saboda a halittar sama da gaggawa aka yi. Eh, kulikal insanu min ajal. Allah ya ce mun halicci adam da gaggawa. Saurikum ayati. Allah ya ce da sannan zan nuna muku ayoyina, fala tastajinu, kada kuna gaggawa, saboda dan halicce ku da gaggawa ko ba abu a hankali. Baban ku ma yayi gaggawan ya ji ya faɗi, rai bai gama shiga jikinsa ba. Mujahid yake cewa wannan aya take tabbatar mana kenan Allah madaukin sarki ya abin da ya fara halitta tsakanin sammai da ƙasai shine ƙasa Allah ya fara halitta, sannan ya halicci sama. Yace kuma abin da ya faru shine sanadiyan halittan ƙasan, ayyukan da Ubangiji ya akan ƙasar na halittarta shi ya tada ƙura. Mun gane ai, duk lokacin da yanzu aka yi yamutsi ko da yaƙi ya faru akan ƙasa, za a ƙura ta tashi ai. To wannan sanadiyan haɗa sinadarai Allah zai halicci ƙasa da shi, ya ta ƙasar ta da ƙura, da ta da ƙura shine ƙurar ta yi sama sai da zaman to duhan ɗin, sai da wannan hayaƙin sai aka halicci sama. Sannan Allah maɗaukin sarki wannan samman da muke gani Allah ya yi su wata sama akan wata sama ne. Wata tana saman wata, wata tana saman wata, wata tana saman wata, wata tana saman wata, haka Allah ya yi su. Ubangiji ya tabbatar cikin suratul Nuh ayat 15. Alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati.
خلق الله سبع سماوات طباقا.
Allah ya ce shin ba kwa gani Ubangiji ya halicci sammai guda bakwai, wata tana saman wata, wata tana saman wata, wata tana saman wata, shin ba kwa gani ga yadda Ubangiji wannan halittar? Ai ya kamata a bauta masa. Sannan kuma Ubangiji wannan samman da muke gani duk girman su, duk faɗin su, duk nauyin su, Ubangiji ya ajiye su babu wani fila da ya riƙe su. Babu wata fila da zaka ce gashi kana kallon ta, a ga can matokarin sama, ai can ma ga nan wani matokarin sama, ga nan wani ginshikin da ya riƙe sama. Ubangiji yake babu ginshiki. Sai sura Ra'd aya ta 2, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin.
Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh.
Allah madaukin sarki ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Ubangiji fa shine wanda ya daga sammai guda bakwai da kuke ganin su ba tare da wani fila ba, ba tare da wani ginshiki ba, ba tare da wani gwafa ba, ba tare da wani katako da ya riƙe samman ba, kawai izinin Allah ne ya ce ta tsaya, ta tsaya a haka din. Allah madaukin sarki da ya ce a nan wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah mai cikakken ilimi ne akan dukkan komai. Kaga a nan da Allah ya ce huwa bi kulli shay, Bisa komai. Komai a nan na kira ce fi siyaqin nafi fata'ummu. Nan Allah ya ce wa bi kulli shay, dukkan wani abu Allah yana da sani akan shi. Muhammad Salihu Usaimin a cikin littafin abin nan Sharh Aqidatul Wasitiyya na Ibn Taymiyyah a shafi na 97 ya ce ilimin Allah madaukin sarki ya kewayi komai. Ilimin Allah kuma babu abin da ya fita cikin ilimin Allah. Babu shi. Duk wani abu da kake gani wallahi na cikin ilimin Allah. Idan yanzu akwai wani ɗan kiyashi ƙarƙashin wannan bencin, wallahi Ubangiji ya san da shi. Idan akwai wani makeken dutse da ya kai kilomita 100 a shimfiɗe, idan akwai tsutsa a ƙarƙashinsa, idan akwai kiyashi ko ƙwaro a ƙasansa, Allah ya san da shi. Ta yaya za ka gane Allah mai sarki ilimin sa ya kewaye komai? Misali a cikin suratul Hadid aya ta 3, huwal awwalu.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah madaukin sarki ya ce barka ji yadda za ka gane ilimin Allah yana da yalwa, sai Allah ya ce huwal awwalu. Allah shi na farkon da kafin kowa ya zo Allah shi ne farko. Kaga kenan duk wani abu akan idan shi kenan ya faru ai. Wa huwal akhir, kuma shine zai zama ƙarshe da kowa zai ƙare ya bar shi, haka zai ga ƙarewan kowa. Wa huwa zahiru, Allah shine wadda ilimin abubuwa da ke tabbatar da yana nan ga sunan a bayyane. Wal batin, Allah shine a ɓoye da ba kwa kallon sa. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah ya ce amma wallahi bisa kome Allah madauki sarki mai cikakken sani ne. Ta yaya kana cikin wani ƙungurmin daji zaka daga hannu ka roki Allah sai ga Allah ya biya maka buƙata? A kana daji ma Allah ya san da kai. Annabi Yunus yana cikin kifi, amma da yayi roki Allah, Allah ya ji kuma Allah ya kawo masa agaji. Da haka ilimin Allah ya ji duk inda akwai halittarsa, to ilimin Allah ya ji wajen. Sannan a cikin surat Saba Allah ya tabbatar mana cewa duk abin da yake shiga cikin ƙasa Allah ya san da shi, abin da yake fitowa Allah ya san da shi. Saba aya ta 2, ya'lamu ma yalju fil ardi.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور.
Huwa ar-rahimul ghafur. Allah ya ce ya'lamu ma yalju fil ardi, Allah ya san dukkan abin da yake shiga cikin ƙasa. Wallahi malam, ba kana ganin kurkutu kurkutu buɗe mun ƙofa in sha ruwa, wannan kurkutun shiganta ƙasa Allah ya sani. Adadin tururuwa da ke shiga cikin ƙasa a rana Allah ya sani. Adadin shazumami da kwarkwasa da ke shiga cikin ƙasa Allah ya sani. Adadin litar ruwa da sama ke saukarwa ƙasa ke tsotsewa Allah ya sani. Adadin mamata da kuke binnewa a rana Ubangiji ya sani. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, duk abin da ke shiga cikin ƙasa Ubangiji ya sani. In ba mai cikin ilimi waye sai san wannan? Wa ma yakhruju minha, duk abin da ke fita a cikin ƙasa Ubangiji a kullun ya sani. Duk wani ƙwaro da yake fitowa Allah ya san adadin calculation ɗin ƙwarin da za su fita a rana. Allah ya san adadin tsiro da zai fito a rana. Allah ya san adadin zangana da fito a rana. Allah duk abin da ka san kai ruwan da zai bugo daga ƙasa Ubangiji ya san adadin lita nawa ne zai bugo daga ƙasa, Allah ya sani. Wa ma yanzilu minas sama'i, duk abin da yake sakowa daga sama ga zuwa ƙasa Allah ya san da shi. Lita na wani gangan ruwa Allah yake saukarwa Allah ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, adadin kalmomi kyawawa, sallah, azumi nawa suke hawa zuwa sama Allah ya sani. Mala'iku nawa suke hawa sama Allah ya sani. Tsuntsaye nawa suke tashi da ƙasa su je sama Allah ya sani. Kai, wa huwa rahimul ghafur, Allah mai jin kai ne mai gafaran zunubai ne ga bayi. Duk wani mabudin gaibi Allah ya sani. Shi yasa cikin suratul An'am aya ta 59,
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو وما يعلم ما في البر والبحر وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
wa indahu mafatihul ghaibi. Wa ya'lam to wallahi dan wa ilimin Allah yayi nisa. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib, mabudan gaibi gaba ɗaya suna hannun Allah. La ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san mabudan gaibi abin da yake fake wallahi sai Allah, saboda zallan ilimin sa.
Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Duk koguna da kake gani gaba ɗaya kogunan Allah ya san da su. Abin da yake cikin kogunan na kifaye da macizai da kadori da dorina da ƙananan halittu da ƙwaro da komai, Ubangiji ya san su. Kifi yana cin ƙwaro, babban kifi yana cin ƙaramin kifi, kada tana cin babban kifi. An gane ai, dorina tana cin waye. Allah ya ce duk abin da yake cikin ruwan nan wallahi gaba ɗaya Ubangiji ya san shi. Wa ma fil bahari, ma fil barri wal bahr. Abin da yake kan doron ƙasa Ubangiji gaba ɗaya ya san da shi. Duk abin da kake gani yana kan ƙasan nan gaba ɗaya Allah ya san da shi. Kai Allah ya ce ba wannan ba, wa ma tasqutu min waraqatin, duk wani ganyen bishiya da za a yi guguwa ya faɗo ƙasa ƙwaya ɗaya Allah ya san da faɗowarsa. Illa ya'lamuha, sai Allah ya san da faɗowanta za ta faɗo. Idan ganyen ya bushe Allah bai zai faɗo ba, sai a yi guguwa ka samu wani gidan tautau ya riƙe ganyen ya ƙi faɗowa. Ko ya tsaya akan kwano, yanzu ba ka shi akan kwano ba. Allah bai za su faɗo ba ne. Ran da Allah ya za su faɗo ba iska ba kuma sai yi lulululu kawai sai faɗo, ran ne ran faɗuwarsa. Wala habbatin, babu wata ƙwaya ta hatsi ko ta dawa ko ta alkama ko ta wake fi zulumatil ard da ke cikin duhun ƙasa da aka tona ƙasa aka binne ta. Wala ratbin, Allah ya ce babu wani abu ɗanye, wala yabisin, wannan ƙwayar ko ɗanya ce ko busasshiya ce Ubangiji ya san da ita face illa fi kitabun bin, tana cikin littafin Allah Lauhul Mahfuz a rubuce, Allah ya san da ita. Adadin yanzu ƙwayoyi da ke ƙwayoyin halitta, ƙwayoyin shuka da ke cikin ƙasa ba wanda ya san adadin da ke cikin ƙasan nan wallahi sai Allah, amma Allah ya san da su. A cikin suratul Fatir aya ta 11 Allah ya ce Allah wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
wama tahmilu inna dhalika 'ala Allah yasir. Ilimin Allah ya san abin da yake cikin cikin mace, namiji ne ko mace. Shi yasa Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin. Allah ne ya halicce ku asalin ku daga ƙasa ne. Thumma min nutfa, bayan babanku daga naka samu da digon mani da kwan mace ake hadawa ya zama nutfa. Thumma ja'alakum azwaja, sannan Ubangiji ne maida ku wasu ɓangaren maza wasu ɓangaren ku mata. Yanzu mu gashi nan maza, in ka shiga gida zaka samu mataye, haka Allah ya tsara. Ka haifi ɗa namiji, mace, Ubangiji ne maida ku ɓangaren ku maza ɓangaren ku mata. Wa ma tahmilu min unsa, Allah ya ce babu cikin da mace za ta ɗauka, wala tadau, babu lokan da mace za ta haife wannan cikin illa ya alamu, wallahi Allah ya sani. Lokan da mata ta samu ciki, ita bata ma san ta samu cikin ba ma Allah ya san ta samu cikin. Idan ga mace ta fara amai, tana yawo, tana waye, cikin ya fi sati ɗaya ne a jikinta. Lokan da yake da sati ɗaya ita ma bata san tana da cikin ba ma, kai ma baka sani ba ai. Allah ya sani. Wannan yaron yana ruwansa, ruwan mani da kwai, wai mace ne namiji ne, Allah ya sani. Karka ce to ana yin scan. Ai scan. Scan bai isa a lokacin da ciki yake kwana ɗaya, biyu, uku, sati ɗaya, biyu na namiji ne ko mace ba ne, scan bai isa ba. Allah ya sani. Kuma Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, bai ce man fil arham ba. Allah ya san abin da yake, abin da wanda yake mahaifa, abin da zai aikata Allah ya sani. Idan yanzu a scan an gane a namiji ne, a mace ne, to idan ya zo dan wuta dan aljanna ne, mutumin kirki, mutumin banza, talaka mai kuɗi, wa ya sani wannan sai Allah. Scan bai isa nuna ba. Shi yasa Allah yake cewa wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wani wanda za a tsawaita masa shekarunsa, a ba shi shekaru mai yawa, Allah ne ya san wanda zai shekaru mai yawa. Wala yunqasu, babu wanda za a rage masa a cikin shekarunsa face Ubangiji ya riga ya san wannan, komai mai sauƙi ne a wajen Allah. A cikin suratul Talaq aya ta 12, Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله شديد لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah madaukin sarki ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, kasai ma haka ya halicce su kwatankwacin su guda bakwai. Yatanazzalu al-amru bainahunna, Allah ne yake saukar da al'amari tsakanin sama da ƙasa. Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya haka idan kusan cewa Ubangiji mai iko ne bisa dukan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma ilimin Allah ya kewaye komai da komai. Ar-Rahman aya ta 1 zuwa aya ta 4.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Ka gani a nan ma Allah ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an, Ubangiji ne ya sanar da Qur'ani. Khalaqal insan, shi ya halicci mutum, allamahul bayan, ya sanar da shi bayani. Baqara aya 31, wa allama Adama al-asma'a.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
A nan Ubangiji ya ce ya karantar da Adama sunayen dukan abubuwa, sai ya bijirar da su ga mala'iku ya ce gaya musu sunayen wayannan abubuwan. Suka ce ya Ubangiji mu sani ba. Allah ya ce Adama gaya musu. Annabi Adam ya faɗa musu. Wanda yake tabbatar maka duk wani sunan abu ma da Allah ya halitta, ilimin Allah ya kai da kowane yare Allah ya san sunansa. Da Larabci ka ce shajaratun, da Hausa ka ce bishiya, da Turanci ka ce tree, duk Allah ya sani. Abin da ka ɓoye a zuciyarka wallahi Allah ya sani, da wanda ka bayyana Allah ya sani. Nahal ayat 19, wallahu ya'lamu ma tusirruna.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ilimin Allah ya kai yana ganin zuciyarka, abin da ka ɓoye ya sani, abin da ka bayyana ya sani. Ƙarshe abin da za mu tike a kai shine maganar Shaukani tana cikin Fathul Qadir, juzi na farko shafi na 98. Allah madaukin sarki yadda ya halicci sammai guda bakwai a nan, to ƙasai ma guda bakwai ne. Kamar yadda malai karanta aya da ke cikin suratul Talaq, Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati min al-ardi mithlahunna. Allah ne halicci sammai guda bakwai, ƙasa ma ha kwatankwacin su guda bakwai. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3195, na Muslim hadisi na 1231. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zalunci wani a filinsa gwargwadon taƙi ɗaya na ƙasa, manzo Allah ya ce ranar kiyama Ubangiji zai sa a cicciɓo wannan ƙasar da ka zalunci wani daga ƙasan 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 bakwai, a cicciɓo a lafta ma akan ka ranar kiyama. Kaga wannan yake tabbatar da ƙashi su ma guda bakwai ne. Akwai ruwaya da ke suna Abi Dawud da Ibn Majah, faɗin kowace sama, kaurinta kinan, kaurin kowace sama daga farkon kaurinta, kamar mu ce nan ne kaurin sama, kowace sama kaurinta daga nan zuwa nan kafin ka zo ka hau kanta tafiyar shekara 500 ce. Tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu ita ma tafiyar shekara 500 ce. Ta da za ka gane tsakanin Allah da bayinsa akwai tafiya mai nisan gaske, amma hakan da kai da Ubangiji yana saman bakwai, saman al'arshinsa, da abin da yake tafin hannunka ka fi kusa da Allah a kallon da yake maka akan abin da yake tafin hannunka. Allah yana kallon ka kusa da shi sama da abin da yake tafin hannunka. Ilimin Allah ya kewaye komai, ganin Allah ya kewaye komai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.